Mutanen Annabi Shu'aib watan suna kama da da yawa daga cikin manyan Najeriya. Wato mutane ne waɗanda su Allah ya ba ma dama a cikin al'ummar, kuma su ne macutan al'ummar. Su ne waɗanda Allah ya ba su dukiya, su ne waɗanda Allah ya fito da su, su ne waɗanda Allah ya ba su mulki, su ne waɗanda Allah ya ba su damammaki a cikin al'ummarsu, kuma su ne manyan macutan al'umma ɗin. Ba su yi kama da da yawa daga cikin shugabannin Najeriya ba. Za ka ga wadda ya fi kowa manyan gidaje a jihar, wadda ya fi kowa manyan kadarori da dukiya a jihar, sai ka same shi shine na ɗaya daga cikin manyan macutan jihar. Alhaji ne za ka ga shi kaɗai yana da gidajen mai, shi ma kansa sai ya zauna ya iya lissafa su, amma sai ka samu zaluncinsa na karewa akan 'yan acaɓa da 'yan adaidaita sahu. Famfon za a je a yi maguɗi a kansa. Ai Alhaji an ji kunya idan aka ce kuɗin ɗan acaɓa ko dukiyar ɗan adaidaita sahu ya makale a cikin dukiyarka. Za ka ga mutum babban ɗan kasuwa ne na hatsi, zai iya shigo da tireloli, sto kawai da yake da shi da za a iya shiga da abinci a ajiye a wannan sto ɗin manya-manya ne, sai ka samu shi ne masu danne danne maguɗi a wajen awu ko sikeli a cikin al'umma. Akwai da ko shinkafa aka kawo sai an farke ta, an rarrage ta, tukunna a sake ɗinke ta. To kaga wadda Allah ya bashi tirelolin abinci da zai yi harka a ciki, ya dawo yana rage ma wadda zai sayi buhu ɗaya ko ya cuci wadda zai auni mudu 10 ko 20, ai ya ji kunya. To haka mutanen Annabi Shu'aibu suke. Yana daga cikin mafi haɗarin abun da za ka je ka tsaya a gaban Allah da shi shine hakkin mutane. Yana daga cikin mafi haɗarin abun da za ka tsaya a gaban Allah da shi na laifi shine ka je gaba ga Allah da hakkin mutane. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, latu addunnal huquqa ila ahliha yawmal qiyama. Annabi ya ce wallahi za ku mai da hakkin mutane ranar alkiyama. Da ku miyar, da ku miyar. Ba abun da zai salwanta na wani a hannunka, annabi ya ce za ka biya shi. Wadda ka fi kowa kusanci da shi, a ce matarka, wallahi idan hakkinta ya makale a kanka da ka biya ta ranar alkiyama, balle wadda ba dangin iya ba na baba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man kanat indahu mazlimatun li akihi min irdihi aw shay'in falyatahallalhu minhu al-yawm qabla an la yakuna dinarun wala dirham. Annabi ya ce duk wanda ya san hakkin wani ya makale a hannunsa da sunan zalunci, ka cuce shi, ka zalunce shi, annabi ya ce ka je ku ware tun yau. Idan yafiya ne, ka je ya yafe maka. Idan biya ne, annabi ya ce ka yi sauri ka je ka biya. Qabla Allah ya kuna dinarun wala dirham. Annabi ya ce kafin ku haɗu da shi a gun da ba dinari ba dirhami, kafin ku haɗu da shi a gun a wajen da ba kuɗin da za ka biya shi, annabi ya ce ka yi sauri ka je ka biya. Mafi munin zalunci kuma akan hakkokin jama'a shine dukiyar al'umma. Domin idan ɓarawo ne da zai yi fashi ko ya yi sata, watakila zai saci kayan mutum ɗaya ne ko ya ma mutum 10 ko 20 fashi. Idan ka saci 100,000 na jiha, duk ɗan jihar zai tsaya da kai ranar alkiyama. Duk ɗan jihar. Idan dukiya ce ta ƙaramar hukuma ka sata, Wannan ƙaramar hukumar, duk ɗan ƙaramar hukumar zai tsaya neman hakkinsa akan karanan alkiyama. Kuma ka gane inda lissafin yake, duk wanda ka gan shi da matarsa a gida da iyalansa suna zaune, hatta ɗawainiyar da ake yi na gidan shi yake yi. Wani ɗan kasuwa ne, wani ma'aikaci ne, wani sana'a yake yi, wani noma yake yi. Masu gida, za ka samu mutum ya fita ya je kasuwa ya nemo kuɗinsa, kuɗin kuɗinsa ne, mallakarsa ne. Amma idan akwai wani hakki na matarsa da ya kamata ya sauke, ya ƙi ya sauke, zai walakanta ranar alkiyama. Kuɗin kuɗinsa ne. To ina wadda ya riƙe kuɗinsu ba kuɗinsa ba?
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Wannan zama da kake da iyalinka, idan hakkinta na ciyarwa, tufatarwa da duk abin da aka ɗora maka, kuɗin kuɗinka ne, naka ne, naka ne, mallakanka ne. Ko hisabi aka je filin alkiyama da ka fita don mallakarka ne, amma sai ka ƙi sauke hakkinta, Allah bai zai barka ba. To ina kuma kuɗin da yake hannunka nata ne, ka ƙi ka sauke hakkinta? Ina kuɗin da yake hannunku na al'ummar ne, al'ummar kuka ƙi sauke hakkinta, kuka je kuka gina kanku da 'ya'yanku da masoyanku. Kwangila wannan da kaga ake yi, kwangila yanzu za ka samu gwamna shi zai ba da kwangilan, shi zai yi kwangila, shi zai ƙara kuɗin kwangilan. Idan kwangilar za a yi ta a miliyan 10 ne misali, shi zai yi kwangilan sai a sa mata miliyan 15. Idan kuma ya ba da kwangilan, duk kusancinsa da wadda ya bawa, to akwai 30% da za a cire a dawo mishi da shi. Your Excellency, ai an ji kunya. To haka mutanen Annabi Shu'aibu suke, baƙaƙen macuta ne, baƙaƙen macuta ne. To amma ko za ka yi cuta, anguwar da a anguwan ku ne masu kuɗi, don me kuma za ku cuce su? Ai aƙalla ba ku kyautata musu ba, ku hana su naku. Amma kuma bayan ba nasu kuka, ba naku kuka hana ba, kuma nasu ma ku dinga tatsansu. Annabi Shu'aibu sai da ya gaya musu a Suratu Hud, Allah ya ce wa ila Madiyana akahum Shu'aiban, zuwa ga Madiyana Allah ya ce mun aika musu dan uwansu Annabi Shu'aibu. Kala ya kauni, ya ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayansa. Kar ku bauta ma wani koma bayan Allah, sannan kar ku bauta ma wani tare da Allah, kar kuma shirka, kar kuma Allah tarayya. Wala tanqusul mikyala wal mizan, ya ce kuma kar ku tauye mudu, kar ku tauye sikeli. Ku ji sai ya ce musu wa inni arakum bi khairin, ya ce don na lura Allah ya wadata ku. Kai mai kuɗin gari kuma ka zo kana cutar mutanen gari. Wa inni arakum bi khairin, ya ce na lura kuna tattare da alkhairi, na lura Allah ya wadata ku, na lura Allah ya buɗa muku. Wa inni akhafu alaikum azaba yawmin muhit, ya ce kuma ina jiye muku tsoron azabar wani ini da za ta muku riga da wando ranar alkiyama. Wa ya kauni, ya ce ya ku mutane na, auful mikyala wal mizana bil qisti, ku cika mudu da sikeli da adalci. Duk wanda za ku auna mai, ku mai adalci. Duk wanda za ku auna mishi, ku cika mishi sikeli yadda kuke so a cika muku naku. Wala tabakasun nasa ashiya'ahum, kar ku dinga tauye wa mutane kayansu, kar ku dinga tauye wa mutane dukiyarsu. Wala ta'athaw fil ardi mufsidin, kar ku dinga yaɗa barna a bayan ƙasa. Sai ya ce musu bakiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin, ya ce halal ɗinku da Allah ya baku. Bakiyatullahi shine albashinka, bakiyatullahi shine halal ɗinka. Yace musu bakiyatullahi khairul lakum, abin da Allah ya wanzar muku, abin da Allah ya baku na halal ɗinku shine mafi alkhairi gare ku in kuntum mu'minin, idan ku mu'minai ne. Sai ya ce wa ma ana alaikum bi hafiz, ya ce amma ni ba mai kiwo ba ne akan ku, na muku wa'azi in bi ku na ga kun yi aiki da shi ko ba ku yi aiki da shi ba. Ya ce wannan ba aiki na ba ne. Jama'a, ya wuce ko bai wuce ba yanzu? Ya wuce.
Da wadda ya cuci jama'an, da wadda ya tara dukiyar jama'an, da wadda ya yi magudin, da wadda aka ma magudin, yanzu duk wannan wa'azin da Annabi Shu'aibu yake ya wuce.